بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin matsalolin da suke da muhimmanci akwai matsalar sanin wane ne ya cancanta ka yi takalidi da shi. Tunda kamar yadda muka sani, al'amari na takalidi al'amari ne na shari'a. Dole ka tsaya ka dubi mai shari'a ya ta gindaya, wasu sharuɗa shari'a ta sanya, wadda sai ka lura ka kula da waɗannan sharuɗa kafin ka fara takalidi da mutum. Shi wadda za ka yi takalidi da shi ɗin, wasu sharuɗa shari'a ta gindaya sai ya cika su kafin ka fara takalidi da shi. Wannan na da matuƙar muhimmanci mu san shi, domin mu san wa za mu miƙa wa ragaman addininmu. Kamar yadda muka sani, in mutum ba shi da lafiya, ba zai je ya miƙa kansa zuwa ga ɗan koyo ba ko wadda bai ƙware a ɓangaren likitanci ba. Dole ne yana buƙatan ya ga cewa wannan mutumin ya san me yake yi, ya iya allura ko ya iya tiyata ko ya iya wani abun da ya kama da haka. Saboda mene? Saboda kiyaye lafiyan gangan jikinsa. To kaga ya kamata mutum ya fi kiyaye lafiyan addininsa fiye da gangan jikinsa, duk da kowanne ya kamata a lura da shi. Saboda gangan jiki mai karewa ne, amma shi kuma abin da ya shafi lahira ba abu ne mai karewa ba. Don haka yana da buƙatan mu lura mu kula sosan gaske. Wadda akwai sharuɗa da dama waɗanda malamai suka ambata dangane da abin da ya shafi wanda za ka yi taƙalidi da shi. Sharuɗa ne kamar haka. Dole ne wanda za ka yi taƙalidi da shi na farko ya zama na cewa namiji ne. Kaga daga nan za ka fahimci cewa mene, bai cancanta ba, bai inganta ba ka yi taƙalidi da mace a fatawa na mafi yawan maraji'ai. Duk da cewa tab'an akwai kaɗan daga cikin maraji'ai irin su Sayyid Kamalul Haidari wanda suka tafi akan cewa ana iya taƙalidi da mace bisa ga sharuɗan da ya gindaya su a muhallinsa. Sannan baya ga haka, in ya zama na cewa namiji ne, dole ne ya zama baligi ne. Kenan kaga daga nan zaka fahimci cewa bai halatta ba, bai inganta ba kai taƙalidi da wanda bai balaga ba. Duk iliminsa, ko da ko ya cika dukkan sharuɗa, kawai matsalansa shine bai balaga ba, to ba za ka yi taƙalidi da shi ba. Shi yasa zamu ga irin su Said Muhammad Baqir Sadr sun kai mataki, sun kai Munzali na ijtihadi, sun kai mataki na ijtihadi amma ba su balaga ba. Yayin da shi ya kai matakin ijtihadi bai balaga ba, dole waɗanda za su yi taƙalidi da shi ko suke so su yi taƙalidi da shi sai da suka jira shi ya balaga kafin sai suka fara taƙalidi da shi. Wannan shine sharaɗi na biyu. Bayan ya zama namiji kuma ya zama balagagge, dole ne ya zama mai hankali. Kaga daga nan zaka fahimci cewa ba zai yi kai taƙalidi da mahaukaci ba. Kenan yanzu da mutum zai kai matakin ijtihadi sai daga baya la samaha Allah, Allah ya jarabce shi da abun da ya shafi tabbin ƙwaƙwalwa, to a wannan lokaci din ba zai yiwu ka yi taƙalidi da shi ba. Wannan sai kuma dole ne ya zama na cewa wadda za ka yi taƙalidi da shi ɗan shi'a ne, kenan shi'i ne ithna ashari. Kaga daga nan zaka fahimci cewa bai halatta ka yi amfani ko ka yi taƙalidi da wadda ba shi'i ithna ashari ba. Dole ne zama ɗan shi'a. Kuma ɗan shi'an, kamar yadda muka sani, 'yan shi'a suna da yawa, nau'o'i na 'yan shi'a akwai yawa. To wani irin ɗan shi'a ake so ka yi taƙalidi da shi? Shine ɗan shi'an da ya zama na cewa yana da i'tiƙadi da cewa imamai 12 ne bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi. To wannan shine za ka yi taƙalidi da shi. Amma kamar yadda muka sani, irin su muna da su Ismailiyya, muna da su Zaidiyya, duk waɗannan 'yan shi'a ne, su ma suna i'tirafi da imamanci na Imam Ali alaihi salam da wasu daga cikin imamai, amma ba duka ba. To wannan bai halatta ka yi taƙalidi da su ba, bare kuma waɗanda ba su ba, irin su abin da ya shafi sauran mazahibul arba'a da muke da su, Shafi'iyya, Malikiyya, Hanbaliya, Hanafiya. Duk waɗannan a matsayinka na ɗan shi'a bai halatta ka yi amfani da fatawan malami ko da ƙwaya ɗaya ne daga cikinsu ba. Dole ya zama wadda za ka yi taƙalidi da shi shi'i ne ithna ashari. Wannan kenan. Baya ga haka, dole ne wadda za ka yi taƙalidi da shi ya zama na cewa mene? Ya zama na cewa ba ɗan gaba da fatiha ba ne, ba shege ba ne kenan. Dole ne ya zama na cewa an haife shi ne ta hanyar aure. In ya zama na cewa an samu matsala, ya zama na cewa ba ta hanyar aure aka haife shi ba, to wannan komin iliminsa, ko ina ya kai a ilimi, bai halatta a yi taƙalidi da shi ba. Baya ga wannan kuma, sharaɗi mai muhimmanci wadda shine asasi shine dole ne ya zama mujtahidin. Kenan a mustawa na karatu ya zama na cewa ya kai matakin ijtihadi, zai iya shiga littafin Allah da ruwayoyi ya ciro hukunce-hukunce, Ya yi istinbatin hukunci, ya ciro hukunci, ya ce to ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a wannan muhalli ɗin a fahimta ta, a fatawana, sai ya zama kayi amfani da shi. To in ya zama na cewa ya cika wannan sharaɗin, sai kuma sharaɗi na gaba, bayan ka lura cewa ya kai, ka san cewa ya kai matakin ijtihadi, sannan dole ne ya zama adali. Me ake nufi da adali akan wannan muhalli ɗin? Shine ya kai matakin taƙawa da zai zama na cewa ba zai taɓa yiwuwa ya aikata haramun da gangan ba, ba kuma zai taɓa yiwuwa ya bar wajibi da gangan ba. To duk wanda ya kai wannan marhala ɗin, wannan mustawa ɗin a taƙawa da tsoron Allah, to ya halatta kai taƙalidi da shi, ya cika sharaɗin adala kenan. Sannan kuma baya ga haka, bayan ya zama na cewa adali ne, dole ya zama na cewa mutum ne mai gudun duniya. Wannan bisa ihtiyati kenan, dole ne ya zama na cewa mutum ne mai gudun duniya. Kaga in ya zama na cewa mai kwaɗayin duniya ne, mai yaki halal yaki haram, ko kuma ina haram ɗin ma take a rufu akanta, to wannan duk matakin da ya kai bai halatta kai taƙalidi da shi ba. Sannan kuma bisa ihtiyati a fatawan Sayyid al-Qaid, dole ne ya zama na cewa taƙalidin da zaka yi, zaka yi taƙalidi ne da rayayye. Kenan daga nan zaka fahimci cewa mene wadda mujtahidin da ya mutu Allah ya karɓi rayuwansa, to akwai wannan bai halatta ka fara taƙalidi da shi ba. Amma tafsili akan abun da ya shafi taƙalidi da mujtahidin da ya riga ya mutu, wannan akwai babi mai zaman kansa da ke magana akan wannan, wadda insha Allah ta'ala a lokacinsa za mu yi ƙoƙari mu bijiro da shi, mu yi wa 'yan uwa bayani. To waɗannan sharuɗa ɗin dole ne mutum ya kiyaye su yayin da zai yi taƙalidi da mujtahidi, ta yadda zai zama mene hukunce hukunce abun da yake so ya yi ibada da su, ya bauta wa Allah madaukakin sarki, ya yi su bisa sura ingantacce ba tare da an samu wani matsala ba. To in ya kiyaye waɗannan sharuɗan, kuma bisa ihtiyati, Sayyid al-Qa'id yana ganin cewa dole ne wanda zaka yi takalidi da shi ɗin nan ya zama yafi kowa ilimi a wannan zamanin. Wannan shine abin qadiyan da suke cewa alamiya. Dole ne ya zama na cewa dukkan maraji'an da suke wannan zamanin a wurinka ɗaba'an, tunda kai zai iya yiwa ni in ce a gani na ko kuma a bisa ga tauthiki da na samu, an gaya min cewa masana sun gaya min cewa wane shi yafi kowa ilimi a wannan zamanin. Kai kuma waɗanda za su gaya ma, waɗanda za su ma tauthik'in wani su gaya ma cewa marji'i wane shi ne yafi. Almuhimmi dole ne ya zama na cewa ka tabbatar cewa yafi kowa ilimi a wannan zamani din. Hanyoyin kuwa da yawa zaka iya zuwa ka jaraba shi in ka kai wannan matakin, ka gane cewa yafi ko bai fi ba. Sannan kuma baya ga haka zaka iya amfani da shahadan adilai daga cikin ashabul khibra, mutum biyu su gaya ma cewa eh lalle wane a wannan zamanin ya fi kowane mujtahidi ilimi. To a wannan lokaci ya halatta kai takalidi da shi ba tare da matsala ba. To in muka kiyaye wannan, insha Allahu ta'ala duk wanda muka yi takalidi da shi ƙarƙashin waɗannan sharuɗa ɗin zai zama mun yi takalidi ingantacce, kuma muna da hujja a gaba ga Allah Maɗaukakin sarki, wadda zai zama na cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai tuhume mu da cewa mun je mun sanya addininmu ko mun karɓi addininmu a wurin wanda bai dace ba. Insha Allah ta'ala muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu ya kuma sanya mu a cikin bayinsa masu ilimi da aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.